Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Marubutanmu, wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision na FM mita 92.1 tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Muna da cikin littafin nan ne na Sibil da Baka wanda Zainab Dahiru Wawo Zidi ta wallafa. Mun tsaya daidai inda inna da mutanen gari na kira na Miskila. Yau ga wanda ya shafe ni. A tunanina shi iya zo ba tare da na gayyato shi ba. Wasa sabon aji har ana neman kusan mintuna 40 haushi ya turnuƙe ni. Wulaƙancin da yawa yake, amma zan bashi mintuna 20 nan gaba, matuƙar bai yi magana ba, to zan yi tafiyata. Kai zo nan, tausassan muryarsa ta katsan lokacin da ya kira wani almajiri. Tsoro, fargaba da kuma razana duk a cikin waɗannan 'yan sakannin suka shige ni. Na dawo kai tare da kallon shi. Tuni ya mai da kallonsa ga yaron har ya ƙaraso. Ya ce shiga ciki ka ce, Yarima ya ce yana son shigowa ya gaisa da inna. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Na sunkuyar da kai cikin jin kunya. Da ƙyar na kalato kalma uku. Wallahi ban san kai ne ba. Yaron ya fito. Ta ce ka shiga. Ba tare da ya kalle ni ba, ya gitta ta gabana tare da wucewa ciki. Sai a lokacin na lura hannayensa akwai leda baƙa. Sumi-sumi cikin faɗuwar gaba na rashin kyautawa ta, na bi bayansa. Aisha da Sumayya har sun yi bacci. A nan inda muke zaune inna ta bashi tabarma, ita kuma ta ɗan tsugunna a ƙofar ɗaki. Na dinga addu'ar Allah ya sanya su Sumayya ba su zub da taliyar ba, saboda fararen kayansa kar su naɗi manja. Mun same ku lafiya? Ya faɗi a hankali. Sai ka ji za ka san irin su magana na ba su wuya. Inna ta ce lafiya ƙalau, ya kuke? Lafiya, ya faɗa a gajarce. Na koma kusa da inna na tsugunna. Nima sai da ya yi 'yan mintuna 2 kafin ya ce ya jikin? Ta ce alhamdulillah. Ya buɗe ledar ya fiddo magunguna. Ga waɗannan, ya miƙa mata ɗaya. Kullum za ki sha biyu sau biyu a rana. Wannan kuma ɗaya ne ƙwal za ki shanye a daren nan. Sai waɗannan sau uku uku guda biyu kowane kullum. Mamaki ya kama ni, ashe yana bayani. Shi kawai nake kallo. Ya fiddo wani abu a gaban aljihunsa. Sai wannan allura ce, idan ba za ki damu ba zan yi maki ita yanzu, ta kwana 3 ce, yau gobe sai jibi, a hannu ake yi. Na ƙara yi masa kallo, likita ne? Na tambayi kaina. Dama 'yan sarauta na karatu. Shin Yarima tausayi gare shi ko kuwa kirki? Me zai hana Yarima? Wallahi ai mani ina so. Na kuma gode, Allah dai ya biya ka, in na taɓa haka. Ya taso har kusa da ita. Abin mamaki sai na ga ya rage tsawo. Yana gamawa ya ɗan kalle ta cikin murmushi, inna da zafi? Cikin 'yan dariya ta girgiza kai, ya miƙe tsaye yana faɗin. Don Allah a sha maganin akan ƙa'ida. Mu kwana lafiya, ya juya abin shi kawai. Na saurin miƙewa na bi bayansa tun kafin inna ta burgaɗe ni. Har cikin lungu na bi shi. Nufina sai zai shiga mota sannan na bashi haƙuri. Amma sai na ga ya ɗan tsaya tare da juyowa. Za ki bi ni ne? Na yi turus ba motsi. Idan za ki bi ni ne to mu tafi. Idan kuma ba za ki bi ni ba to koma gida. Ya nuna mana hanya da yatsa. Na yi wani dum, kunya ta kama ni ainin. Shin me zan kira hakan da ya mani? Diski ko wulaƙanci? Ya dawo baya, mu je. Da sauri na juya har bakin ƙofa ya kai ni ba tare da wani abu ba. Ya juya kawai abin shi. Wannan yaro Humaira Allah ya dasa mashi tausayin mu. Maganar da inna ta tare ni da ita kenan. Na murmushi kawai. Tunda ya zo ashe abin na damun shi. Wallahi mun gode, Allah ya nuna mana aurensa da Gimbiya. Na ce amin cikin raina. Kasa cin taliya ta nai. Na rufe wa su Aisha da safe su ɗumama. Yau na ɗan makara saboda lokacin da na isa kusan 7:30 har ta gota. Na tarar da 'yan aikin safe an tara su a falo maza da mata. Gabana ya faɗi ko a gabansu zai kore ni ya tozarta ni. Ni ma na yi hanzarin shigowa tare da samun wuri na durƙusa. Sanye yake cikin shiga ta alfarma. Wata rantsetsiyar alkyabba ce ya saka ciki, kana hango kayan saƙin da ya zuba kansa da hula irin ta sarakai. Yau ya fito a matsayin shi na Yarima, wato Prince, mai jiran gado a kowane lokaci. Gabana ya faɗi lokacin da muka haɗa idanu, na yi saurin saukar da kaina ƙasa.
Yau mulkin yake ji, ya ɗaga hannu. Dogarinsa ke tsaye ya ce, "Yarima na amsa gaisuwarku." Duk muka sunkuyar da kai alamar godiya. Ya ɗan gyara murya, dogari ya saurin cewa, "Magana ta biyu, kowa ya natsu, in ji Yariman Gimbiya." A tausashe ya ce, "Na hana zuwan maza cikin gidan nan, iyakar ku waje. Saboda aikin cikin gida na mata ne, ina sane da taɓarar da ake aikatawa." Dandanan mutane na ido ya rena fata, ya ƙara da cewa, "Ma'aikatan abinci, ina son daga yau a ƙara yawan abin da ake bani, yana man kaɗan." Duk suka amsa da "An gama, Yarima." Ya miƙe tare da shigewa ciki. Kowa ya tashi tare da kama tsaginsa. Na gama da ko'ina sannan na shiga ciki, yana zaune dirshan saman kafet da takardu baje a ƙasa. Shigowa ta wayarsa ta fara kuka. Ganin ya kanga a kunne ya sa na shige kewaye, kafin na ƙarasa shi ma ya gama. Na kai gaisuwa tare da ban haƙuri. Aiki nake yi, amma ina jin hirar tasa wadda na tabbatar da mahaifiyarsa yake yi. Saboda jin ya ambaci mami. "Kun tashi lafiya?" Ya ƙara narkar da murya yana shagwaɓa ya ce, "Ni kan kamar kullum mami, wallahi har yanzu bana jin santa. Don Allah a nemar mana afuwa a gurin mai martaba a janye auren nan." Da yake bana jin abin da take cewa, ya ƙara shagwaɓewa har ina mamakin babba da shi yana shagwaɓa. "Mami, Hamid ɗinki ne fa. Don Allah ki taimake ni. Wallahi bata da kunya. Kullum sai ta kai ƙarata ga sarki." Na jinjina kai tare da maimaita sunan Hamid, wato sunan shi kenan. "Ni dai mami ki yi wani abu, bana so." What? Ya faɗa da ƙarfi. "Wallahi mutuwa zan yi ko na gudu na bar maku ƙasar ku." "Ok, to shikenan mom. Ina jira fa." Ya yi murmushi, "Bye, love you," tare da ajiye wayarsa ƙasa. Ya koma ta baya ya kwanta tare da rufe idanuwansa duka. Hannayen shi ya yi filo da su duka biyun. A haka na fito na shirya gadon ba tare da ya motsa ba. Na dawo wurin kansa daga nesa na durƙusa, "Barka da asuba." Da sauri ya buɗe idanuwan shi sun yi jazir ga su tubarkalla. Ya lallo mani su tare da maidawa ya rufe. Na daure na cije saboda ni ce ƙasa na ce, "Yarima." Da sauri ya tashi zaune yana mai ƙara shigar da kallon shi gare ni. Na ƙasa da kai, na ƙara yin yaƙi wajen furta kalmar. "Don Allah ka yi haƙuri jiya," sai kuma maganar ta maƙale ta kasa fitowa. Ya jinjina kai alamar na ci gaba yana saurare. "Ban san cewar kai ne ba wallahi. Tunanina irin samarin unguwarmu ne da ke damuna." Ya ɗaga kafaɗu tare da watsa hannuwa yana taɓa baki alamar bai damu ba. Na tashi kawai na fita tare da haɗo kalaci. Yanayin yadda yake cin abincin ya bani dariya a cikin rai. Mutum sai ka ce mace, wallahi ko mace ta yangar Yarima ta yi ƙoƙari. Sai yatsuna yake yi, abin har ya zamar mashi majiki. Ya tura kayan har zan ɗauka ya ce, "Zauna ki ci a nan." Na dafa kai, wannan mutumin na neman haddasa mana fitinar gimbiya. Gashi ba a yi masa gardama. Na ɗan cusa ƙwan da dankalin tare da satar kallonsa na ce, "Na ƙoshi." Ya kaɗa kai kawai. Har na kai bakin ƙofa ya ce, "Idan kin juye ki dawo." Na ce to, kawai na fice da sauri. Wata wayar na tarar yana yi sa'ad da na dawo, amma yanayin wannan ya tabbatar mana abokinsa ne. Na tsaye na jingina da bango kaina a ƙasa har ya gama. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci. Humaira ya kira sunana a hankali. Na saurin ɗago kaina. Ya shigar da idonsa sosai cikin nawa. "Magana tana yi maki wahala ko?" Na saurin girgiza kai alamar a'a. Ya yi murmushi cikin ƙasaita ya ce, "Ba ta yi maki?" Na daga kai alamar i. Murmushin ya ƙara yi ya ce, "To ba ni labari." Da sauri na kalle shi ya ɗaga mana gira yana bin fuskata da kallo. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da 'yan yatsun hannuna zuwa can na ɗago ido. Ashe ni ɗin yake kallo. Muka yi arba da juna ya ƙara sakar mana murmushi. Na saurin ɗauke kai. Humaira ya ƙara kirana a karo na biyu. Da ɗago kai ban yarda mun haɗa ido ba. Ya ce, "Miskilancinki da jan aji har ya fi na 'ya'yan sarauta. Da ana sauyi yau da kin koma gimbiya, ita kuma na mayar da ita baiwa. Ta zama barorinki kamar yadda kika zamto a cikin nata a yanzu." Gabana ya faɗi matuƙa. "Ba za ki yi min magana ba?" Na ce zan yi. Yanayin yadda na faɗi maganar ya sanya shi fahimtar gab nake da yi masa kuka. "Kin takura ko?" Na shiru kaina a ƙasa ina kallon babban yatsan ƙafata. Humaira gabana ya ƙara faɗuwa.
Wai me yake ji idan ya ambaci sunana, ko kuwa duk salon wulaƙancin nasa ne haka zai takura ni? Jin ya taso ya sanya na yi saurin ɗago kai cikin tsoro. Ƙwalla suka zubo mani na ce, "Yanzu zan baka wallahi yallaɓai, labarin ne nake haɗawa." Amma sai da ya iso gabana ya kalle ni. Gashi gab da ni, ƙamshin shi ya baibaye ni. Jikina ya ɗauki kyarma, addu'a kawai nake Allah ya kare mu daga faɗa sharrin sheɗan, saboda an ce idan mutum biyu suka haɗu, mace da namiji, to na ukun su shaiɗan ne. Shi yasa ma ake son a kiyaye. "Kina da sarauta?" Ya sunkuyo gab da fuskata ya mani wannan tambayar. "Kina da sarauta?" Na ce a'a a hankali. "To me ya sanya kin cika taƙama?" Na ce ka yi haƙuri. Ya ce to ba ni labari. Ko da tarihin ki ne yau sai na ga miskilanci irin naki. Ya ci gaba da cewa na fi ki rashin son magana, tunda kuwa na ajiye girman kaina. Na yi maki dole yau ki bani labari. Har gidanku na je amma kika kasa tambaya ta dalilin zuwa na. Ya kalli bakina, "Oya, I'm waiting." Na kalle shi ido na tab da ƙwalla na marairaice. "Ai kaga gidanmu ko?" Ya kanna ido ɗaya. Ban kula ba saboda duk na gama tsorata da shi. Na ce mu kenan. Babanmu ya rasu shekaru 6 da suka wuce. Muna da 'yan uwa da yawa a nan garin. Ya shiru sannan ya ƙara cewa kin gama? Na ce uhum. To sai ni. Na yi saurin kallon shi, saura kaɗan mu haɗa fuska saboda ya ɗan ɗago. Don Allah ka matsa. Na faɗi ina ƙara zubar da ƙwalla a ƙasa. Baki so? Ya faɗa cikin maraitacciyar murya. Na ce in. Sai ya koma saman gado ya zauna. Ki je ki wanke fuskar ki, kada ki fita a haka. Ko kuwa babu komai. Na yi hanyar fita. Zan wanke a kicin. Zaune nake dirshan ina tunani, ban ga wurin aiki a nan ba. Saboda idan haka halin Yarima yake, lalle shi ma yana layin 'yan unguwarmu. Har na tafi gida bai ƙara sanya ni ido ba. Duk tsanar shi ta shiga zuciyata. Da daddare na yi wa inna ƙaryar bacci zan yi da wuri, don haka lokacin da ya zo da daddare yi wa inna allura sai ta ce ya shigo kawai. Ina jin sai ya share wuri ya yi zaune. Inna ta yi masa labarai wanda shi ne ke mata tambayoyin. Sun daɗe kafin ya tafi. Da safe na yi shiri kamar na tafi, na zame gidan su Amira, ne mata ƙaryar daga can nake bani lafiya shi ne aka bani izini. Gashi inna bata nan tana gidan yini. Ni kuma sai an jima za mu tafi fati, sai ƙarfe 2 in koma gidan. Da daddare ya zo, inna ta faɗa mashi muna wurin biki. Washe gari na wuce gurin walima abuna. Wasa wasa sai da na kwanaki 4 ban je ba. Kullum baya tadda ni sai yau. Ina alwallan mangariba na ga mutum a tsakar gida yana sallama. Gabana yanke ya faɗi, tuni inna ta kabbara sallah. Wurinki na zo, ya faɗa tare da juyawa ya fita waje. Na zuro hijabi na kalli inna, na ce inna, Yarima ke kira na a waje. Ta gyaran murya wanda na gane umarni ne ta bani na je ɗin. Na same shi a waje ya harɗa hannuwansa yana tsaye. Barka da isowa, na faɗi a hankali. Ya kalle ni zuwa nai ba da haƙuri da neman afuwa. Ina kuma biko don Allah a koma aiki, na tuba idan halina ne kuma zan ƙara. Na shiru kawai ina mamakin mutum mai girman matsayi ya zo yana bani haƙuri haka. Allah ya baki haƙuri. Allah kuma ya huci zuciyar Humaira. Cikin raina ni kuma na ce shi kan yana ƙaunar kiran sunana. Kin jahilce ni ƙwarai, domin zuciyarki ta karanta maki ƙarya a kaina. Wallahi da kin san waye Yarima, lalle da baki abin da kika aikata ba, amma afuwan please.